إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ashama'il al-Muhammadiyya ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, sannan ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da muke karantawa ya zama hujja ne gare mu duniya da lahira, ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da dukkan umarni a cikin wannan littafi. Dukkan wani abu da yake na hannuwa, ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisantuwa daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da mu da iyayenmu gaba ɗaya da malamanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtan a gidan aljanna gobe kiyama. Allah ya sa mu wanye lafiya. Gabanin karatu, kamar kullum, babu laifi a duba abin da ya sauwaka na tambayoyi. Ina mai farawa da ba da uzuri da kuma afuwa na rashin karatu da ba a yi ba satuttuka da suka gabata. Na samu kaina cikin wasu hidimomi da suka fi ƙarfi na ne. To wani lokaci duk da kai ƙoƙari ka yi manajin lokaci din yana da matuƙar wahala. Ina duk ƙoƙarin da zan yi zama darasi ran Lahadi an yi shi, amma wasu uzuri sukan fi ƙarfin wani ne. Wani uzurin idan ya zo sai ka ga baka san yadda za ka iya handling situation din ba. To duk time da aka ga ban zo ba, to uzuri ne wanda yake mai matuƙar ƙarfi. Amma duk lokacin da na sa darasi na kan ba shi muhimmanci. Akwai darussan da na kan sa lokacin hidimomin ba su kai haka yawa ba, na kan yi shekara 2, 3, 4 ban taɓa fashi ba. Ban taɓa zaton zan samu kaina a wannan hali din da har zan iya fashin darasi ba. To ba da ma za a san dai a hakan ma ana ƙoƙari ne. In ba haka ba karatun da ma ba zai yi ba. To amma muna ba wa karatun muhimmanci saboda mu a wurin mu harkar addinin ta fi komai duniya da lahira, saboda ita ce tabbas. Ya shi yasa a kowane hali ake ba a barin ta. Duk wata harka, duk muhimmancin da ba kai harkar karantar da mutane da gyara alaƙa tsakaninsu da Allah ba. Wannan shine number one a duk harkokin da ke gaba gare mu. Allah ta'ala ya mana jagoranci. A yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 68 ko? Yau 18 ga watan Jumada Ula, hijira shekara ta 1441. Babi na 43, babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Babi da ya zo cikin bayanin azumin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Gabanin nan, tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, kuma Allah ya jikan mahaifanka, kuma ya sa ka wanye da duniya lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya malam, shin ya halatta mata da miji su yi abin da yake hana haihuwa saboda suna karatu ne, kuma suna tsoron kada haihuwar ta kawo musu cikas a karatunsu, suna karatun likita ne? Na farko mu sani cewa al'asulu, wato asalin abu shine ana daga cikin fa'idodin aure akwai haihuwa. Yanzu dukkaninmu a nan wurin albarkar aure ne. Na farko abu na kenan, kai albarkar aure ne, iyalinka albarka ce na aure. So da haka duk wani wanda ke bayan ƙasa, da limamin haramin Makka da na Madina, da duk wani wanda ke kan kujera ta mulki ko wani abin da ya kama da haka, kowa albarkar aure ne. Don haka al'asalu shine ba a so a hana haihuwa, saboda haihuwa na daga cikin mafi girman albarkar aure. Ga hadisi da ke cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 2050, yana cewa tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ku auri mata da suke ƙaunar ku kuke ƙaunar su. Wannan iya cikin sharadin aure. A kowane hali kar ka auri matar da ba ta ƙaunar ka. In kai wasa, rashin kaunan zai sa ya zama na da wahala da shiga aljanna. Kuma ke karki auri mijin da ba kya son sa. Shi yasa ƙauna na da muhimmanci. Iya daga cikin kuskuren iyaye a tilasta mace ta yi auren wanda ba ta so. Babban abin da ke shiga hatsari shine zai hana ta ta bauta wa Allah, saboda biyayya ga miji bautan Allah ne. Kuma na biyu, in ta fi ƙarfin zuciya ta samu ta bauta wa Allah ta ɓangaren ma biyayya, ba ta da shauƙin yi. Ka riƙa ibada kana da shauƙi, wannan ma ibada ne. Shi yasa shari'a akwai hikima. Za ki auri Junaidu? A ni ba na so, ni bai mini ba, amma yana da ƙoƙarin addini. Eh, na yadda Ustaz ne, amma dai ayi afuwa akan wannan ɓangaren. In akwai dalili mai ƙarfi sai a gamsar da ita da dabarbaru da bayanai har ta gamsu. In aka tambaya kina son su, sai ta yi shiru, ta yi murmushi, to shi ke nan yanzu ta ɗau sai. Amma in matan yanzu suna iya faɗa, amma a da macen kaga ta yi shiru, to sai a ce as-sukutu rida. Wato ita budurwa in ta yi shiru aka ce kina son bani, sai ta yi haka, ta yi shiru, to ta yadda. Amma a yaran yanzu kai wasa, a Twitter za ta yi posting ka gani kawai tukunna. A Twitter suke yaran yanzu. Isa al'amarin namu akwai gyara wallahi. A da akwai lokacin da zawarawa ma suna shan wahalan faɗa ina son wani, wanda ita ce sai ta faɗa, amma duk da haka suna shan wahala. Amma 'yan matan yanzu sai waɗanda Allah ta'ala ya kare. Yasa wannan social media ta mai da tarbiyya abu ne mai tsananin wahala yanzu. Wallahi duk wahalar da ƙasar tarbiyya ke da shekara 30, 40, a yanzu sai ka ninka effort ɗin sau 30 ɗin a yanzu. Yawwa, don da ba wani mobile phone, ba komai. In ka kulle gida, yarka na ciki, ka huta, lallayi ne. In yayi kirrrr haka a dare, kai za ka fara ji a gefen falon ka yake. Amma yanzu ina tana nan da iPhone ɗinta, cakwat cakwat, kana zaune a cikin mota tana next to you, duk ta gama kewaye duniya. Ta yi hotonka da kai da ita da farin gemunka, ta tura masa ya gani. Daddy ne haka, sai ya turo mata wani signing na love, wai yana son daddy. Ana kai baka ma san me ake yi ba, hoton ka ma an tura, kai baka sani ba. Kana da kana ta astaghfirullah, subhanallah wa
Allahu Akbar.
Tarbiyya tana da wahala, tana da shi yasa duk uba sai ya tsaya. Wallahi wannan technology din da kuma new media suna wahalar da iyaye a tarbiyya. Wanda kuma bai fahimci matsalar ba, to yanzu shi ke cikin ma matsalar. Amma ka gane girman matsalar tarbiyyar da wannan ci gaba ya jawo maka, ya ishe ka tukunna ka zauna ka yi regulating gidanka yadda ya dace. Duk mahaifin da bai gane ba, akwai matsala tare da shi. Ba a son bincike, amma wayar ɗanka ko ‘yarka wata ci ɗan ɗauke ka shiga ciki, ka ɗauka ka shiga ka karanta. Ba sai ba a tsammani tana chatting ko sai ka kawo gani, sai ka riƙe. Allah ta'ala ya ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Wannan hadisi annabi ya ce ku auri matan da suke son ku, sai ya ce kuma alwaluda, masu haihuwa. Kaga ashe hikiman auren ma shine in za ka yi auren, bayan tana ƙaunar ka, duba zuriyar da suke hayayyafa. Iya cikin karantarwa. To kaga kenan tunda an ce ka nemi mai hayayyafa, Ashe in ba dalili mai ƙarfi kuma ka ƙi aihuwan, ai ba kai wa kanka adalci ba. Tunda a cikin bukatan aure ma an ce duba gidan da suke haihuwa. Annabi ce dan zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Wanda yake bayyana mana idan muka haifi 'ya'ya masu haihuwa, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi zai yi alfahari da yawan mu gobe kiyama. A wajen kaman tsaye da haihuwa ko tazarar haihuwa, shi ba al'asulu ba ne. In akwai dalili mai ƙarfi yana halartar da ai haka. Ibnu Shekul Islam rahmatullahi alaihi cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 32, shafi 200 110, yana cewa idan an samu dalili mai ƙarfi da ke sa a yi child spacing, shine tanzimul usra, a yi spacing haihuwa ko a jinkirta haihuwa, yana halatta in akwai dalili wanda yake mai ƙarfi na aikata haka. Sai kafa hujja da hadisin Bukhari, riwaya na Jabir bin Abdullah, hadisi na 4911, da Jabir dan Abdullah ke cewa kunna na'zilu ala ahdi Rasulillah wal Qur'anu yanzil. Yace sukan yi azalo wajen kusantan iyalansu a zamanin fiyayyen halitta, Qur'ani yana sauka. A wata riwaya ce kuma bai hana mu ba. Azalo wani irin hikima ce ta child spacing, wanda yake da iyali ya fahimci me nake nufi. Ba zan yi bayani mai tsawo ba, gwagwaran duk wannan bai shafe ku ba. Ba wannan wani karatu ne da bai shafe ku ba, kar ku matsa mana a kai. Ya saboda wani na ga wani goro ya tashi ne ya zauna wai da maka bayanin ne ko me ake bayani a filin karatu. A kalmar yadda ya zo a Larabci al'azalu, haka za mu bar shi. Ba abin da zan kara maka bayani, ba wani dogon, ba wani sharha. Yanzu akwai wanda yake magidanci da bai gane me yake nufi ba? Ya fahimta. To da haka wannan tashar ba taku ba ce. Jabir ɗan Abdullahi ya ce suna yin azalo da iyalansu, Ƙur'ani yana sauka amma bai hana su ba. Su suna da gata, idan a zamanin su Ƙur'ani kuna yin abu, Ƙur'ani na sauka bai hana ku ba, to shine Ƙur'ani ya muku approving wannan abu. Shine zaman Ƙur'ani silent akan aikin bai hana ku ba, to yayi endorsing, yayi approving ku ci gaba da yi ne. Wannan a zamanin sa ya gane, don in Ƙur'ani bai da shi ba, za a turo aya a ce to ku daina. Sai ce to muna yin wannan azalo don yin child spacing, ba da tazarar haihuwa, Ƙur'ani yana sauka kuma bai taɓa hana mu ba. Kula ga wannan, sahabbai suka tafi akan yin azalo halal ne suna yi, kuma wani tsari ne irin na zamaninsu da ke ba da tazarar haihuwa zuwa haihuwa. Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi, idan aka duba Majmu'ul Fatawa, ya yi magana mai tsawo akan hadisin, har ya kawo ƙauli na Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi da yake da fahimta akan ba da halasci na child spacing, ba da tazarar haihuwa. Akwai wani ɗan ƙaramin littafi na Ibn Uthaymin rahmatullahi alaihi, da muhimmanci ga mata da ɗaliban ilimi, sunansa Dima'u Tabi'iyya lin Nisa. Dima'u Tabi'iyya lin Nisa, kutaib ne haka. A ciki yayi magana mai tsawo akan dukkan littafin hukunce hukuncen jini. A nan ya kawo maganan azalo, sai ce yin child spacing, ba da tazarar haihuwa, in dai temporarily aka yi, temporarily, ba an yi shi permanently ba ne, temporarily ne na wani tsawon lokaci da buƙata ta kama, sai ce halal ne. Maybe na shekara 3 ne, shekara 4 ne, saboda wata buƙata da ta taso da ba za ta iya haɗuwa da karatun ba, sai ce a nan halal ne. Amma abun da yake haramta a wajen mafiya yawan malamai shine terminating haihuwa completely babu dalili. Amma in dai spacing ne, to a nan yana halatta, don sahabbai sun yi kuma Ƙur'ani bai hana su ba. A nan kuma sai ce da sharaɗin ya zama babu cutarwa ga iyali. So da haka idan al'azul ne, sai duka ma'aurata biyu sun amince. Idan contraceptives ne, dole sai miji da mata sun yi tufaki akan sun amince su aiki da shi. A duba kuma wanne ne yake zama less harmful, don yana da wahala a riƙa shan ƙwaya a jiki ko a fasa jikin mace a sa wani abu a ce completely bai da side effect ko kuma bai da wani cutarwa. Sai dai a duba wanda yake da minimal. Amma ruling out cewa gaba ɗaya babu cutarwa yana da matuƙar wahala a yanzu a samu. Shi yasa in aka yi, kar a yi yayi yawa, saboda iya cutar da mata. Kuma yawanci maganin duk da ake su suke aiki da shi. Shi yasa yanzu an fara samun maganin da maza ma za su yi aiki da shi, ta sai a barta in ta yi na shekara 2, kai ma sai ka yi na biyu. In ta ce a zauna a yi tufaki, kar ka yi musu, kar ka yi musu. To gidan wani ana yi, na ruwanka?
Ba abin da ya shafe ka da gidan wani, gidanka muke baka shawari. So da haka ya halatta a wannan hali. So kula ga wannan, idan ana karanta medicine sai aka ce gabanin a kammala karatu 2 years ana buƙatar tazara ta haihuwa. Dogaro da wannan, ya halatta ko bai halatta ba? Idan za a iya haihuwa bai affecting karatu ba, haihun shi yafi. Idan zai affecting, halal ne. Amma kuma a nan bai zama dalilin an gama karatun wasu a ce za a ci gaba kullum child spacing shekara 7. Ba ma nan ne matsalar ba. Child spacing duka da sauƙi ba. Matsalar shine mutum ya zauna tun bai auren mai ce shi ya biyu sun ishe shi. Da wani mala'ika ya yi meeting, a ina aka gayyato shi meeting har aka yi ittifaki da shi aka neme ka? Kana da iko akan haihuwa ne? Akwai mutumin da wayansa ko dabara sai ba shi da wani bai fa auren bai, yana zaune haka kawai, duniya ta yi daɗi, da remote control a hannunsa yana kallon Indian film. Ni ai biyu sun ishe ni. Shi ne ya samu Jamilu da Jamilu ta isa, Muniru da Munira haka kira faɗa. Da waye shawari da kai zaka ce wai ƴaƴa biyu sun ishe ka? Waye shawarce ka? Akwai wanda aka yi wannan. Muna fita a gonar mu ne, muna shiga gonar Allah subhanahu wataala, ba tamu bace. Kuma mentality na mafiya yawan yan uwanmu da suka yi karatun boko kuma suka ɗauki rayuwa ta bature na ƙoƙarin sai an takaita 'ya'ya da yawa, Allah ba kullum yake zama alheri ba. Yanzu kakan mahaifinmu ya rasu ya bar 'ya'yansa wajen 30 da yan kai.
Allahu Akbar.
Yau babban ni'imar da muke cin albarkaci shine ko ina ka zaga zuriyar ku ne. Ba wai a Najeriya ba, a cikin Central Africa muna da 'yan uwa na jini. In na tafi Chad ina da 'yan uwa, in na shiga Sudan kuma duk zuriyarsa ne ta wasu a can.
Allahu Akbar.
Kuma idan ka ce wai saboda wahalar rayuwa da talauci da kaza, a yanzu da da wanne fi talauci? Mu tambayi kanmu a yanzu da da. Sannan yaushe aka fi rowa? Kowa ya tambayi kansa, shekara 40 wa ya san cutar ulcer? Da kuka hana aiko shi kenan sai kuka maganin cutar ulcer? Wannan nan bai san me mallaka ba, amma cutar ulcer tana tare da shi. A dare ma sai alarm ya tada shi ya ci abinci. Akwai bala'i da ya kai wannan? Idan ba ka da halin riƙe iyali ko ba lafiya, sai aka yi terminating aihuwa da rashin lafiya, daidai ne. Amma bari a haihu ya halakar da iyalin haramun ne, saboda saving rayuwarta a musulunci ya yi muhimmanci akan ɗan da ake anticipating in an yi sacrifice rayuwar tata, don ita tabbas ne, ɗan kuma zato ne. Ba za mu yi sacrificing tabbas akan zaton wani zai zo ba. So ita shari'a da hikima. Amma mutum iya da halin da zai riƙe 'ya'ya, amma ka tunanin biyu sun ishe shi, a uku sun ishe shi, a'a, mai dan ƙoƙarin sai ce huɗu, shi ba zai ƙara ba. Wannan ba gonar mu ba ne, gona ce ta Allah subhanahu wata'ala. Kuma na biyu, musulmi baya takaita tunaninsa akan dabararsa. Za ka iya yin dabara ka duk inda ka kulla, wallahi sai Allah ya warware ka ji kunya. Dabarar mutum ba ta kuɓutar da shi. Babban abin da ke kuɓutar da kai shine tawakkali zuwa ga Allah. Duk abin da kai ka bi Allah kai tawakkali, sai baka mafita. Amma in dai wai dabarbarun mu ne, babu inda za su kai mu. Wani ya biyu ya gama aikuwa ya tsufa, ya tafiya da su suka rasu a hatsari. Duk yana iya faruwa. To shi sa kula ga wannan tunani da muke da shi na a'a kuncin rayuwa, a'a kaza, biyan accommodation, a'a school fees na yara, duk irin waɗannan ake faffakewa da su ake mun manta da cewa albarkar nan da riƙe wannan Allah ne yake, ba da barbarunmu ba. In ba haka ba, wasu da sun bar ƴaƴan kuma suna nan suna cin abinci suna karatu. So kenan idan uban ne yake, in suka rasu da ƴaƴan ma sai su mutu, amma uba ya rasu ƴaƴa suna rayuwa. So shi yasa kawai arzikin kowa da shi Allah yake halittarsa. Idan kana uba, ana turo shares ɗinsu a cikin account ɗinka ne. Ran da baka nan, Allah zai duba ina za a tura musu same shi. Shine kawai magana da Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Za ka idan zai affecting karatunki sai aka ɗan yi jinkirin haihuwa zuwa a kammala, babu laifi akan wannan, amma da sharaɗi zai cutar da karatu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da takawa. Amin ya hayyu ya qayyum. Alaikum salam. Malam, tambaya na a nan shine, shin a rawatib ana bayyana su ne ko kuma ba a bayyana su? A rawatib su ne na filolin da muka yi magana ake gabanin azahar, bayan la'asar, azahar, gabanin la'asar, bayan magariba, bayan isha, gabanin asuba. Waɗannan rawatib wani wuri huɗu lokaci. Ana bayyana ko ba a bayyana? Zan ba ka amsa a taƙaice saboda lokaci ya ja.
Rawatib da suke kusa da sallolin da ake ɓoye karatu a sallah, wanda suke dab da azahar, gabanin azahar da bayan azahar da gabanin la'asar, a ka'ida ana ɓoye karatu. A magana mafi inganci, duk rawatib da ke kusa da sallan farilla da ake ɓoye karatunta, to shi ma karatun nafilan ta ɓoye shi ake yi. Sallolin da ake bayyana karatu kamar magariba da isha da asuba, rawatib da ke tare da su akwai zaɓi biyu. Zaɓi na farko shine kana iya bayyana karatu saboda ana bayyana su. Zaɓi na biyu, ana iya ɓoye karatu, amma fahimtar bayyana karatun ta fi hujjoji masu yawa. Amma a nan kowanne aka yi, bayyanawa ko ɓoyewa aka yi, ya dace da sunna. Idan muka duba, akwai hadisi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na 2165, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi wata ran a dare yana yawo, sai je gidan Sayyidina Abubakar. Ya je har ɗakin sai Sayyidina Abubakar iya karatu a sallah, kiyamun laili haka, sallah a dare, sai yana ɓoye karatu, ƙasa ƙasa yake jin sa, yayye tukunna da ƙarfe, sai wuce gidan Sayyidina Umar. Yana zuwa kusa da ɗakin sai ji karatu a fili sosai. Shine da gari bai muka kowa magana ba, kawai yana zaga ne, yana ran gadi a dare haka. Da gari waye suka haɗu, sai ce, "Sai da baka gaje gidan ka, na ji karatun ka kasa kasa." Ya ce, "Annabi, haka kasa kasa, na san wanda nake dan shi yana ji, shi yasa kawai da."
Allahu Akbar.
Ya ce, "Sayyidina Umar, kai kuma na je gidanka sai na ji karatun a fili, daga nesa nake je." Ce, "Annabi, muna idan mu kori shaidanu ne su bar inda
Allahu Akbar.
Mu tunanin su kore su ne, kowa da ke zuwa inda muke." Annabi ya ce, "To, aljanna kuke son kora din da shaidanun, insha Allah sun koru. Kai da kake yi don Allah din, Allah ya ji." Sai Annabi ya ce Sayyidina Abubakar, nan gaba kaɗan ƙara sautin kaɗan. Kai Sayyidina Umar, nan gaba kaɗan rage kaɗan, sai ku zo tsakiyar ku haɗu.
Allahu Akbar.
So da wannan malamai suka kama hujja cewa karatu da ake yi na nafilfili, in dai sun shiga cikin duhun dare, dan ɓoye karatu din shi ya fi dacewa da bayyana karatu, shi ya fi dacewa da sunna. Na rana kuma ittifaki ɓoyewa ake, ba a bayyana. Amma a dare an baka zaɓi na bayyanawa ko ɓoyewa, amma bayyanawa ya fi ƙarfin hujja. Wallahu ta'ala alam. Lokaci ya ja mu shiga karatu. Za mu tashi babi na 43 a kan darasi na 68 insha Allah. Yau 18 ga Jumada Ula, shekara ta 1441. Babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin azumin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Wannan babi yana karantar da mu yadda fiyayyen halitta yake azumi. Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi a wannan mana bayanin azumin Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da yake yi na wajibi da na nafila. Don a babi ya yi magana azumin da yake na wajibi, azumin farilla. Sannan ya yi magana akan azumin nafila wanda yake ba na farilla ba. Sannan ya yi magana akan azumi da suke maimaituwa daga lokaci zuwa lokaci. Idan muka duba, akwai azumin da suke maimaituwa duk sati. Kamar wani azumi ne duk sati yake maimaituwa? Shine Litinin da su ne ayyamul bid. Duk wata za ka yi azumin 13, 14, 15. In kuma sati ka ɗauki irgen, Litinin da Alhamis. To kaga akwai azumin nafila da yake maimaituwa duk sati, akwai wanda duk wata yake maimaituwa. Sannan akwai azumin nafila da ke maimaituwa duk shekara. Kamar wanne da wanne? Kamar azumin yawmu Arafa, yawmu Ashura. Wannan duka azumi ne da suke maimaituwa duka shekara na nafila. An ko na farilla da ke maimaituwa duk shekara shine kamar azumin Watan Ramadan yana maimaituwa duk shekara, kamar da Allah ya ja hankalinmu a kansa a cikin Qur'ani, Suratul Baqara, aya ta 183: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Ramadan.
Wannan aya a gidan kowa akwai ta. Ya ku wanda kuka yi imani, an farlanta azumi a kanku kamar yadda aka farlanta ga wanda suka rigaye ku, su ne al-yahudu wa nasara da sauransu. Allah ya ce la'allakum tattaquna, manufar azumin dan ku samu takawa. Shi yasa asali azumi, malamai suka ce idan muka duba hikimar da ke cikin, za mu ga akwai wata madarasatun ne tarbawiyatun imaniyya. Wato azumi makaranta ne, is an institution da ake mana tarbiyya a cikinsa, ake kuma karantar da mu madarar imani, wanda takawa na daga cikin imani. So da haka azumi Institution ne, makaranta ce da ake tarbiyyantar da mu. Kisa duk mutumin da ya lazimci azumin farilla da nafila, ana tsammani a gan shi mutum ne mai tarbiyya ta addini. Tarbiyyar addini kuma ana gane ta wajen ƙoƙarin yawaita biyayyarsa ga Allah da kuma takaita sabon Allahnsa. Kuma kullum a ga yana ɗan ci gaba, a ga kusanci da Allah karuwa yake yi, sannan kuma sabon Allah ya raguwa yake ci gaba da yi. Ko da dai ba za a ƙarar da sabon Allah ba saboda insaniya, ya zama dai akalla ana ƙoƙarin ƙara rage shi duk iya ƙoƙarin da za a yi. Saboda akwai abubuwan da samarta na iya yaudaran ka, amma an kai shekarun da yawa, ai ko ba aya ba hadisi, wani abu dole a sallama kai.
Gaskiya ce. Wallahi.
Ke sa yauwa, idan matashi dan shekara 18 sai ce yana son ya shiga mota lafiyayya, ya gina gida dan an yi numfashi yana amsawa. Duk wannan burin shekarunsa na lokacin sun dace da shi.
Gaskiya.
Amma dattijo ya kai shekara 80 da 90 yana ma tunanin mota, iya tunanin gidan da zai shiga ya kwana da rigar da zai saka, su suke tunani na so ya kura a daka, ai kaga al'amari ya lalace. Daga gaban jikin dan adam ya dace gane cewa wasu al'amuran a haƙura da su. Idan ba yadda kake so yake gani ba, in ka kwatanta shekara 40 baya ba haka suke ba.
Gaskiya.
Kunnan jinsa ba haka yake ba, jin ɗanɗanon gishiri da shugan ba ɗaya yake ba. Wannan gaban jikinka da kaga sun fara ƙoƙarin rage ƙarfi, to suna iya gaya maka cewa sauran buƙatun duniya ma sai ka haƙura da wasu ababe. Haka cikin yake gaya mana. Duk mutumin da ya kai waɗannan gaban shekaru ya tabbatar da cewa jikin ba haka yake ba, ba ma har nesa ba, shekara fa 40, 50, 60 ka kai a wannan zangon, za ka fahimci abin da kai 18 suna ce kai ba za ka iya ba. Sai ka samu yaro ɗan 18 years, ba abin da ya faru sai ya fita a guje haka kawai, a guje za ka ga fita, sai ya fita ya shiga kwari ya haura, in ya gama haura kuma sai ya tsaya tukuna, sai ya jira ku iso. Ai kai ka san ya shirya.
Gaskiya.
Yanzu dattijo wannan yayi wannan gudun, in ba aka yi wasa, idan wasu gaban suka girkice shi, har zai bar duniya fa ba za su koma normal ba, ba za su ƙara ba. Yadda ya iya da duk da barbaro zai fahimci abin ba normal ba ne. Mafu tayyib. To wannan shi ke nuna mana cewa idan muna azumi ana so a ga tarbiyyar mu ta addini karuwa take yi, shine bin mu ga Allah ya riƙa karuwa, sabon Allah yana raguwa. Dan adam ba zai iya, kusan abu ne wanda yake mustahili mutum ba annabi bai ce bai yi kuskure ba, amma ya zama ko sabon Allah ya faru ba ka shiga cikin manyan kaba'irai, ababe ne kanana kuma ba da gangan kake yi ba, wani abu ne da zai dan wulga idan ka dan kalla ka dan kawar da kai, astaghfirullah. Irin waɗannan al'amura ne, ko dan wani abu ka dan ja ka sai ka dan jefa magana, sai ka da ma ban sa baki ba, astaghfirullah, sa bakin sai ka yi regretting. Irin waɗannan al'amura su ne Allah ta'ala yake yafe maka cikin ni'imarsa da rahama da falal Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba zai mutum ya kai shekara 60, 70, 80 tunaninsa akan duniya shine tunanin ɗan 18 years ko 25 years ba. Akwai matsala a cikin wannan tunani. Akwai dattijan da wata muke magana da shi, ya ban sha'awa, ya ce to ita duniyar ne yanzu shi me zai da ita ne? Ya ce na farko yanzu shi ba mota zai sai ya yi shiga ba, ba da buƙata, ba da wani ambition din ya gina sabon gida ya shiga, ba da tunanin ya yi aure. Ya ce ba wani tunani na wannan a yanzu, kawai tsakaninmu da iyalan a gyara mun zama haƙuri ake a yanzu, ba kowa ta kansa yake ji yanzu, kowa raunin jikinsa ya ishe shi. Ya ce to me yasa mutum zai kuma dawo yana kallon duniya a yanzu? Me zai zo ya nema? So shi yasa wasu al'amura ba aya ba hadisi sai mu yi wa kanmu faɗa. Shi yasa Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Ko ba aya ba hadisi, shekaru makaranta ne. Ko mutum bai karatu ba, akwai shekarun da in ya je wasu al'amura din sai a haƙura da su saboda shekaru sun ja. Allah ta'ala ya samu wani lafiya.
Amin.
Ma'anan azumi a lugar Larabci shine al-imsak wal man', shine kamewa da hannuwa, wa habasun nafs, da kuma tarbiyyantar da rai, shine a kange rai ta zauna a duniya da gonar halal, kar ta shiga gonar haramun. A shari'a ko ma'anarsa a shari'a shine al-imsak anil mufattirat min tulu'il fajr ila ghurubi shams, shine kamewa daga ababen da ke bata azumi daga fitowar alfijir zuwa ga faduwar rana. Kamewa na akwai ci, akwai sha, akwai mu'amala ta aure, sannan kuma akwai maganganun baki. Dukkaninsu suna iya sa azumi ya mutu ko ya yi jana'izarsa. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan.
Amin.
Don haka azumi jami'a ce, makaranta ce ta tarbiyya ta imani Wanda musulmai ke koyon darasi a ciki. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyon azumi a cikin wannan jami'a mai albarka.
Amin.
So da haka azumi za mu kame daga ci da sha da bukatuwa ta aure. Wannan farilla ne akan bayi daga fitowar alfijir zuwa faɗuwa ta rana. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عبد الله بن شقيق قال: سألت عائشة عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: كان يصوم حتى نقول قد صام، ويفطر حتى نقول قد أفطر. قالت: وما صام رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا منذ قدم المدينة إلا رمضان. Wannan hadisi sahihi ne, ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2103, daga Qutayba bin Sa'id, daga Hammad bin Zaid, daga Ayyub ibn Abi Qilaba, daga Abdullahi ibn Shaqiq kale ya ce: sa'altu Aisha, ta na tambayi na Aisha, iyalin Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki mai tsananin gaskiya, kuma yar dattijan arziki mai gaskiya. Ita yar dattawa ne, ita babanta dattijan arziki ne, ita ma kuma dattijuwar arziki ne. Wannan shine yabo. Ita Qur'ani ya gaya mana ita mai gaskiya ne, kuma Qur'ani ya ce mana babanta mai gaskiya ne, ko kuma abin da Qur'ani ya da ba ma musu akai inda Qur'ani.
Allahu Akbar.
Saboda haka Qur'ani ya tabbatar da dattakunta, kuma ya ce babanta ma dattijan arziki ne. Wannan kuma ƙalubale ne ga duk dattijon arziki ya ƙoƙari ya sa ido da addu'a da tarbiyya da muraƙaba ga 'ya'yansa su zama dattawan arziki. Duk dattijon arziki haka ya dace. Kuma na gaya muku cewa dattijon arziki bai da alaka da shekaru. Shi shekaru tsufa suke ishara. Shi yasa ga in mutum ya manyanta, ya zama iya da halin karamci, sai a ce ya manyanta, tsoho ne, amma dattijon arziki. So shi yawanci tsufa ba a cika zuwa da yabo ba, shekaru ke bayani. Amma dattako kuma shine me? Shine nagarta. Za ka yi samun yaro ɗan shekara 20 sai a ce dattijo ne. Yaron in kai mama da shi za ka gane dattijo ne. Wani ya kai 90 amma sai a ce tsoho ne. In ka ga an ce ya dattijo ne, a halilin ce maka tsoho ne shekaru. To akwai matsala, akwai matsala. Allah ta'ala ya samu zama dattawan arziki.
Amin.
In muna da nisan kwana, mun daɗe a duniya, Allah ya samu zama dattawa ba tsofi ba.
Amin.
Akwai matsala mutum ya shekaru a bashi a ce ana dattijo, yana ce a tsoho ne ku bashi a wurin. To akwai matsala. To ita wannan Aisha, to ita ce matar fiyayyen halitta, kuma yar dattijon arziki, ita ma kuma dattijuwar arziki. Ya ce na tambaye ta, ji Abdullahi ibn Shaqiq, shi tabi'i ne, an siyami Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, akan azumin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, yaya ne yake yin azumi? Yana buƙata ya ji yaya yake azumi don yayi koyi da shi. Yasa idan muna tambaya ta addini, mu yi tambaya don mu aikata, ba tambaya don a ba mu labari ba. Shi Qur'ani ba littafin public affairs ba ne, a littafi ne instructions. Shi yasa da haka duk abin da ke cikinsa ana so mu ji ne don mu aikata, ba jarida bai da za a baka labari, bai da alaka da wannan. Shi littafi na umarni ne, shi littafi ne na magani, maganin cutar zuciya, cutar gangan jiki, cutar kafirci, cutar shirka. Duk waɗannan cututtuka Qur'ani ya zo ya magance su.
Allahu Akbar.
Mafhum? Tayyib. Qalat, sai tace: kana yasumu hatta naqula qad sama. Wani lokaci zai yi ta yin azumi, yastamirru sa'iman fil ayyam, zai yi ta yin azumi kwanaki da yawa, har mu waye gari tsakanin mu sahabbai ko iyalansa ana ta kai kwanakin nan kan yanzu azumi yake yi, ba ma hutu yanzu kan ba mu san shi zai huta ba. Haka kawai sai ɗauki azumin nafila ya ta jerawa kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, za ka huta? Ya ce tukunna. Ta ce sai ta jerawa har mu riƙa cewa kai kwanakin nan azumi ya yi azumi babu hutu. Duk wani ya cin azumin nafila, kawai ka cafki wasu kwanaki, musamman a watannin da aka kwadaitar da azumin nafila da yawa. Wa zai bani misalan watanni biyu da ake son mu yawaita azumin nafila? Guda biyu. Sha'aban kun samu ɗaya, da kuma Al-Muharram. Al-Muharram da Sha'aban, watan farko na musulunci da wata na takwas na musulunci.
Wannan watanni ne da ba a ware wasu kwanaki kadai ba, amma ana so mu yawaita azumin nafila. Akwai hadisai ingantattu da yawa sun fi shurin masaki a Bukhari, Muslim akan falalan azumin al-Muharram da kuma Sha'aban, waɗannan watanni guda biyu. Mafhum? Tayyib. To idan suka zo ana so ka gwada azumi, kai ta yin su kawai. Na wa yuftir, wani lokaci kuma yana ajiye azumi, hatta na kula, har mu ce kadi aftare, yanzu kan ya huta, kwanakin har sun yawa. Ay yastamiru ayyaman muftiran, yana yin kwanaki da yawa yana hutu, har mu iyalansa ko da ɗalibansa, sahabbansa mun ga tadi kai kwanakin da ya huta daga azumi, yau kwana 10 ko azumin nafila bai yi ba. To lokaci yana irin wannan. Shi yasa duk yadda ka ɗauki azumin Litinin, Alhamis, a azumin Annabi Dawud alaihi salam, ayyamul bid, to akwai lokacin da ake bukatan ka dan huta, musamman lokacin da kanan jikin ka ba dan daɗi haka, ko ya dan yi rauni, ko kuma ka dan yi tafiya ko wani abu, to sai a ajiye. Ita biyayya zuwa ga Allah ana binta ne a daga koyi da fiyayyen halitta. Duk abin da yayi sai kai, saboda ka'ida ka gamsar da kanka imanin ka bai sai kai nasa ba. Duk time da ka fara jin wai kai yanzu son Allah ka da ibadan ka ya bi nasa, to an samu matsala, saboda shi shine sikeli, ko kuma kai kace kafi sikeli, ai akwai matsala. Mafhum? Tayyib. To da shi yasa sai ya huta wani lokaci har mu riƙa cewa ba zai mai azumi ba, hutun nasa ya yi yawa matuka da gaske. Sai ta ce wa ma sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaharan kamilan, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bai yi azumin wata gaba ɗaya cikakke ba, ba a samu ya yi azumin wata cikakke ba. Wata namiji ne ko mace? Wata namiji ne a magana mafi inganci. A wurin Balarabe ma namiji ne a Larabci ma, shi za ka ce shaharan kamilan, ba a ce kamilatan ba. Amma kuskuren Hausa na sa wani lokaci kaga akwai Hausa da ai saka ji kamar gwaranci ne, sai mutum ce maka wai wannan wata, a'a kai Qur'ani nan ta yi kyau, Qur'ani ta yi kyau, a wani yare ne wannan? Ko ne zai ce kai masallacin nan ma fa ta yi kyau sosai sosai. Akwai abubuwan da maza ne, akwai wanda suke mata ne. So idan za ka yi yare dole ka kwatanta yin yaren yadda yaren tsarinsa yake. In kuwa baka iya hakan ba, to sai kai sai a fahimta a yadda ka ma kanka ce ka iya. Dan wani sai ce Qur'anin ta yi kyau, sai ka gyara, sai ce a'a mace ce. To a nan matsalar take. To in baka iya Hausa ba, rashin iya Hausa ba zai hana ka zuwa aljanna ba kwata kwata.
Allahu akbar.
Yare bai da alaka da wannan, ko Hausa ne ko Fulatanci ko Kanuri ko Yarbanci ko Inyamuranci ko menene, bai da alaka. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi yare kawai lita'arafu ne, don kusan juna ne. Kawai wani na magana kai ta kallo kana mamaki. Yanzu kana Hausa a gaban mutumin China sai ta mamaki, shi ko yana mamakin kana Hausa. Yanzu amma shi idan yana da sakar sama me ake yi? Kuma shi daɗin yare in ma baka iya ba kar ka ce sai ka fahimta. Yanzu ka kunna rediyo ana Chinanci sai ka ce sai ka fahimta, a minti 5 kanka zai fara ciwo. Amma Hausa ne sai ka fahimta. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Sai ta ce tun da ya zo ga garin Madina bai taɓa yin azumi na wata guda kamilan ba sai dai watan Ramadana. Duk da yawan azuminsa da yake, bai yi wani wata cikakke ba sai Ramadana. Mafu? Na'am. Saboda ta ce tun da ya zo Madina, saboda a lokacin zuwa Madina aka yi ta saukar da hukunce-hukunce. A rayuwar Makka da aka yi shekara 13, mafiya yawa tauhidi da aƙida ne. Ku kaɗaita Allah, Allah ke azurtawa, Allah ke rayarwa, Allah ke ɗaukar rai, Allah yake kaza, Allah yake bayarwa, Allah yake hanawa. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka rasu Allah, idan kana raye Allah. Ba abin da ake sayar da mutane wannan aikin Allah ne, dan adam bai isa yi ba. To ne shine shekara 13 da Madina shine an tsaftace tauhidi. Saboda idan tauhidi yayi kyau, duk sauran abubuwa suna zuwa da sauƙi. Amma aka samu matsala a tauhidi, to zai wahala ka ga duk wani jarraba da zaka samu baka bar Allah ba. Kana samun accident sai a ce to wasu sun tsaya a kanka, sun tsaya a kanka. Ka samu jarraba sai ce matar ai mai farar kafa ne. Haka aka samu mutane suka yi ta sake iyalansu suna so. Mutum ya je kana zuwa gaban sa yana kallo sai ya ce Allah ya ce mai ka da kaza, ai a tsaye suke a kanka. Kuma wayo zai maka, ba zai sake maganar ba, zai maka shigo shigo ba zurfi. Kai za ka tona asirin kanka ya samu bakin zaren kuma ya kara maka sharri.
Yana zuwa ya ga kayan jikinka, kayi ado, ya ga jikinka ba alamar wahala, ya san babban matsalar ka hasada ne aka saka a gaba. Maybe kana kasuwa ko kana wata sana'a kana ci gaba, tunanin kenan. Ya ga mace ta zo ta a cikin nutsuwa, ya ga da alamar yaro tare da ita, ya san ba matsalan haihuwa ba ne. In ya ga jikin ta jin lafiya, to mijinta zai ƙara aure, ba ta so a ƙara. Eh, ki haƙuri da shi, ki haƙuri, za mu ga yadda za mu, insha Allah abin ba zai yi ba. Har ka gane ma haka? Har ka gane? Haka ake yi. Ai da ba
Za ka ji.
Ai na gaya muku, mutanen tsangaya ne ba.
Allahu Akbar. Kara lafiya.
Ai Allah ne ya taimake mu muka ga mai mulki.
Allahu Akbar.
Wallahi da yanzu wani gwani ne a tsangaya. Idan abu ya tushe maka sai ka shiga kauye ka same ni.
Allahu Akbar. Kara lafiya.
To ba taimako ne na Allah. Haka ake da dabarbaru ake ganewa. Yanayin ka idan ka zo wajen sai dan yi predicting matsalar generally a dunkule. Idan ya dan sake kai sai ka buɗe, to sai ya cafe, sai ya ci gaba da sharha. Haka ake da barbaru ne, ba wai sun sani ba sai abin ya ban mamaki, ina zuwa fa ya fahimta. Kuma ina zaune samansa sai ce muna zaune, sai ya magana, to ku je ko carbin nan, sai a jeho ta cikin soro. Kika san ma ake a wurin? An taɓa kasuwanci ba a samu ɗan kanzagi ba? Shi shagonsa ne, yana da wani a ciki ke jefowa. Duk da haka ake yaudarar su. Shi yasa aka yi ta barazana a lokacin da zana wai shi rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya ba wa Allah. Ko mutum ya ce maka wai zai iya kashe ka, zai karanta summun bukumun umyun fahum. Ba mai iya kashewa sai Allah. Lokacin ayi barazana ya wuce.
Gaskiya.
Ba wani wanda zai maka barazana wai zai karanta maka yasin ka mutu, wai ce maka da wannan aka saukar da yasin? Me alaƙar yasin da wannan?
Saka da ke.
Yasin da aka saukar dan a karanta a san ma'anar ta ake ta, sai ka zata na tuba, wallahi na tuba, wai za a kashe shi, za a karanta maka yasin ya mutu. Kai da ana karanta da musu da ka san mu ne? Ai da mu baka ma san mu ba tuntun. Ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa Sai Allah.
sai Allah.
Kawai ka riƙe wannan. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Dan adam makhluki bai isa yi ba ko ya hana.
Gaskiya ne.
Ko ya so ka sai dai zama sanadi. Dan adam na zama sanadin abu ne. Wannan kuma iya da kyau mu yi appreciating sanadi.
Gaskiya.
Amma ba shi yake da hukuncin ba, Allah ne yake da hukuncin. Amma mutum na zama sanadi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس بن مالك أنه سئل عن صوم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كان يصوم من الشهر حتى نرى أن لا يريد أن يفطر منه، ويفطر منه حتى نرى أن لا يريد أن يصوم منه شيئا، وكنت لا تشاء أن تراه من الليل مصليا إلا رأيته مصليا، ولا نائما إلا رأيته نائما. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 1141. Hadisin Ali ibn Hujr ya ce haddathana Isma'il ibn Ja'far. Isma'il ibn Ja'far ya ba mu labari an Humayd, daga Humayd, an Anas ibn Malik, daga sahabi Anas ibn Malik, khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine mai wafiyayyen halitta hidima a gida. Shi mamarsa ta kawo shi, babarsa, iyarsa kenan ko? Eh, mominsa ta kawo shi wajen fiyayyen halitta radiyallahu anha, ta ce na kawo maka wannan ya riga maka hidima. Wannan daraja ce a gidan fiyayyen halitta, ce kai boyi boyinsa, daraja ce. Yawwa, shi yasa wanda ya samu wannan darajar sai kai kwaɗayinsa. Yawwa, da mu Allah ya wannan gyaɗar dogon, ai da mun more. Da duk sai ka je mu muke ruwaito hadisa, amma albarkacin ya riƙe wannan matsayin yake da kawo maka hadisi kake sha. Mafu tayyib. So da aka shi 8 ne na manzon Allah. Faqala, ya ce na annahu su'ila an saumin nabi sallallahu alaihi wa sallam, an tambaye shi akan azumin annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Faqala, ya ce kana yasumu, ya kasance yana azumi, mina shahari, a wata, hatta nara Allah yurida an yuftira min, har mu ga cewa ba yi da niyyar ya huta gaba ɗaya. Zai yi ta azumi, ya yi ta azumi har mu ga bai da niyyar hutu. Wa yuftiru min, wani lokaci kuma yana ajiye azumin ya ci gaba da shan ruwa, hatta nara, har mu ga Allah yuridu an yasuma minhu shay'a, har mu ce kai kawai ba zai koma azumin ba yanzu kan ya ma ajiye gaba ɗaya.
Sai yayi ta jerawa. Sai ya ce wa kunta, sai yake gaya wa mai tambayarsa. Waye mai tambaya ɗin? Da Humaid. Sai yake gaya Humaid bin Sa'ad, ya ce wa kunta, ba za ka kasance, la tasha'u an tarahu min al-layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan. Ba za ka taba sha'awan a dare ka ce bari in shiga gida, ina ma an gaishe yana sallah, face ko ka same shi yana sallah a dare. Sallallahu alaihi wasallam. Wala ra'aytahu na'iman, wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. Ba za kuma ka taba sha'awan ka shiga, ina ma a ce yanzu kan ya huta, Allah ya sa dai hutu yake, ka shiga face ka samu kuma ya kwanta yana hutawa.
Allahu Akbar.
Shi yawanci duk yadda ka yi bege sai ka same shi a wannan halin. In kana da matsala ka kinkimo, Allah ya sa yana kiyamun lailin, kai damuwa ta, kana shiga sai ka same shi yana kiyamun lailin. Ka annabi ya huta, ya gaji sosai wallahi, kiyamun lailin, Allah ya sa ma da ya huta, kana shiga sai ka samu ya kwanta yana hutawa. Shi yasa ake faɗa alqulubu junudun mujannada, wato zukata suna da wani relationship da idan ƙaunar juna yayi yawa, yana da matuƙar wahala ka yi fatan abu ga mutum face ka ga yayi abu. Ko kana cikin tunanin mutum sai ga call ɗinsa ya shigo. A yana iya faruwa. Ko kana fatan ina ma ga wani, ko washe gari sai Allah ya kaddara haɗuwar ku da shi. To haka zukata suke. Idan akwai alaka tsakanin zukata, soyayya don Allah ne, to yawanci fata da ake yi sai ga kuma ana cin maburi. Wallahi na yi fatan Allah ya kaza, kuma sai Allah ɗin ya yi. Da haka yake faruwa. In akan fatan alheri ne yana faruwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka ba za ka yi sha'awan ka gan shi yana bacci ba face yana bacci. Ba za ka yi sha'awan ka gan shi yana kiyamun laili ba face kuma ya tashi yana kiyamun laili. Abin da wannan hadisi yake na mana shine komai yake yana itidalin wa tawassut. Fiyayyen halitta ɗabi'arsa komai yana yi moderately ne. Duk abin da yake tsaka tsakiya yake yi, shine baya yi min gairi tafritin wala ifrat. Ba tafriti babu ifrati. Wato yadda yake baya gagara isa kuma baya wuce gona da iri. Shi ba za ka kalla ka ce abin yayi kaɗan ba, sannan ba zai tsananta ba kuma balle ka ce abin yayi yawa. Kullum kana samun sa tsaka tsakiya ne. Shi yasa khairul umur awsatuha. Mafi alherin al'amura shine ka riƙa yin su moderately. Azumi moderately, qiyamul layli moderately, ciyarwa fi sabilillahi tsaka tsakiya. Komai za ka yi kar ka ɗaukan tsaka tsakiya kana yi. Kai kar ka yi abun yayi karanci, kuma kar ka yi ƙoƙari yayi yawa da zai iya cutar da kanka. Ka riƙa tsaka yin sa tsaka tsakiya. Haka ake buƙata mu yi. Shi yasa fiye halitta ya ga mutum ya ɗauki addini da zafi sai ce kai gyara. Ga hadisin Abu Isra'ila. Manzo Allah ya zo sallar shi a masallaci bai cika ba, sai gan shi a rana, ana tsananin zafin rana, kowa na neman inuwa, shi yana rana. Annabi ya tambaye shi waye wannan, aka ce Abu Isra'ila ne. Me yake yi? Sahabbai suka ce ya zo masallaci, a ce shi yau ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, azumi yake kuma ba zai magana da kowa ba, ba wanda zai magana, kuma ba inuwa, babu zama, ba magana, kuma za azumi. Annabi ya ce a ce ya shiga inuwa ya zauna ya yi magana, azumin kuma ya ci gaba da yi.
Allahu Akbar.
Me amfani sauran ba su da amfani.
Gaskiya.
Shi sa addini, idan son addini ya wuce karatu, musamman a wurin matasa, yakan zama matsala. Musamman a matasa da hankali bai ishe su ba. In dattijo ne zai wahala ka iya fahimtar son addini ya fi karatu, saboda akwai maturity da cikan hankali. Amma idan matashi ya ɗauki son addini da son addinin ya wuce karatun da yawa, to an fi samun wuce gona da iri. Zai ɗauki ababen da ba su da alaƙa da addini ya mai da su addini, saboda iya da hamasa, iya da lafiya. Wannan lafiyar ta sa to komai da zafi ake yin sa, kuma komai za a yi sai an kai shi extreme. Komai saboda yadda yake jin nan haka yake buƙata kowa ya yi.
Kowa ya irin wannan.
To yasa ka'ida idan matasa suna son addini, kar a bar su da son addini ba karatu. In ɗanka na son addini, ka gode wa Allah akan wannan ni'imar, amma a duba wani malamin da aka yarda da hankalinsa ce to riƙa zuwa da kai karatu.
Na'am.
In ba haka ba, son addini ya yawa babu ilimi, to ana shiga bala'i. Sai kinkimo wata aƙidar karsa ina ya sa mota.
Wallahi.
Saboda su matasa idan akwai son addini babu ilimi, abin da ya fi burge shine zafi. Duk abin da za a yi shine zafi yake buƙata, ina ya fi zafi zafin. Kuma shi addini ba zafin ba ne fa addini. Annabi duk inda aka ba shi zaɓin abu biyu, in dai halal ne, mai sauƙi yake ɗauka. Duk inda aka ce ga halal biyu, sai ya ce to duba mana wanne ya fi sauƙi.
Shi ne fa addinin. Amma matashin kace ga biyu, zai ce idan aka fi zafi da tsanani shi ne yake buƙata, saboda shekarun na haka ne. To dole sai an sa masa linzamin ilimi, an samu waɗanda ya da su, a ce to wane kamun mentoring ɗinsa. Yanzu akwai ran da wata mace ta kira ni a nan Abuja a waya tana kuka, ɗanta yana karatu a can wata ƙasa daga cikin ƙasashe nesa wajen North America, yana ta bala'i, shi ba zai karatu ba, bai da amfani, kaza kaza. Ta sha wahala, kuma yara ne marayu, ta wahala a kansu, kuma shi ne babba. Ta yi ta yi, ce wallahi shi ba zai yi ba. Kuma sai ya zama tana kuka, yana driving pleasure akan kukanta, yana tuna kissar Mus'ab bin Umair, mamarsa da ta yi kuka ai bai yadda ba. To yana jin daɗi yanzu ya kama hanya. Kuskure ɗaya ne bai gane ba. Sai uwar ta yi ta text, ta yi ta yi wajen ƙarfe 1 na dare daga text, sai na ce me ke faruwa? Ɗanta ne kaza kaza a cikin nan Abuja ne. Wajen 2 na dare, da yake na san suna bayan mu sosai, wajen 2 na dare sai in ce to tana so ne magana da shi. Me yasa ke so magana da shi? Ta ce baban ya rasu, na san yana ganin girman ka matuƙa da gaske, kuma yana admiring ɗinka, so in kai magana maybe za ka iya saving ɗin rayuwarsa, don abin da ya shirya bai da kyau. Na ce to ban number sa. Na ba da lambar ɗaya biyu bai ɗauka ba, sai na yi text wani Isa Ali Pantami, yana gani sai ya kira ni.
Allahu Akbar.
Muka fara taɗi da shi, ce yayin makaranta kaza kaza, sai in fara magana da shi. To sai in ji daga yadda yake amsa sallama na gane ina ake.
Allahu Akbar.
Shi ma na shaƙi da mata Larabawa. Na fara ɗan shigo shigo ba zufi, muna taɗi muna taɗi da shi. Na ce ake, ya ce eh, tana ta kuka, amma dai wannan bai dame shi ba, ita mamar ba wani, saboda ga kisar musamman ai kuka uwar ta yi bai dame shi ba. Na ce to amma akwai bambanci, ita mamar ka ba ta sallah? Ce tana yi. Ba ta azumi? Tana yi. Ba musulma ba ne? Ya ce musulma ne. Ce to ai mamar Mus'ab bin Umair ba musulma ba ce. Wannan shi fara taɓa hankalinsa, ai haka ne ba a shi, saboda ya kinkimo shi Mus'ab bin Umair, uwar ta ce bar musulunci bai bari ba ne. To sai ki applying situation din wa mamarsa wacce da ke ta koya mar sallah, a bakin ta ya koyi Fatiha, amma yanzu ya dora mata hukuncin, ya kawo wasu shubuhohi da ya ɗauki time akalla awa 1 muna buga da shi. A jikin sai fara kuka yana regret.
Allahu Akbar.
Ya ta kuka, me abin ya ce ka kira ta ka ce ka tuba ta yafe ka. Ya kira ta a daren ya nemi gafara, ta yafe masa. Ta kira a daren tana godiya, wallahi ya kira malam har fa tuba yake, wai na yafe shi. To wannan ya canja tunaninsa. Muna da matasa Allah mana baiwa da son addinin su, in ba mu yi guiding ɗinsu akan moderation ba akwai bala'i. An samu jarraba da yawa a baya, kada Allah ya maimaita.
Amin.
So dole a riƙa sa ido akan matasa suna son addini, a riƙa hada su da waɗanda ilimin su da experience su a rayuwa ya kai su yi guiding. Amma in ka bar ɗanka na son addini kuma ya koyi addini a YouTube da Facebook da Twitter, a ne yake karatu, to za a samu matsala. Dole iyaye su riƙa sa hankali akan wannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma duk matashin da ke karatun addini to zama iya da mentor, wa yake mentoring ɗinsa? Idan ba a mentoring ɗinsa, nan ma akwai fitina da take iya aukuwa. Allah ta'ala ya kare mu daga kowace irin fitina insha Allah ta'ala. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن ابي الجعد عن ابي سلمة عن ام سلمة قالت: ما رايت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين الا شعبان ورمضان. Wannan hadisi Bukhari ya kawo shi a hadisi na 1971 daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar, daga Abdurrahman bin Mahdi, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Mansur, daga Salim ibn Abi Ja'ad, daga Abu Salama an Ummi Salama, daga Ummu Salama. Hadisin daga Abu Salma kuma daga Ummu Salama. Qalat, tace: ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ban ga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ba cewa ya sumu yana azumi. To da ina da mun an yi tsallake. To sai mu dawo da baya ke karatu yayi karatu. حدثنا محمد بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال: سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يصوم حتى نقول ما يريد أن يفطر منه.
ويفطر حتى نقول ما يريد أن يصوم، وما صام شهرا كاملا منذ قدم المدينة إلا رمضان. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi 1991, riwaya daga Muhammad bin Ghailan, ya ce Abu Dawud ya ba mu labari daga Shu'bah bin Hajjaj, daga kuma Abu Bishr, daga Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair na ɗaya daga cikin tabi'ai manya-manya. Tabi'ai suna da suka rayu da sahabbai, sahabbai kuma suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da haka shi almajiran almajiran Annabi ne. Waɗanda suka koya a bakin Annabi, tsira da abinci tabbata gare shi, su suka koya masa karatu. Sun shiga abu da ke ce alqurun al-mufaddala, karnunuka masu falala. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wannan karni guda uku, generations guda uku a musulunci babu wanda ya kai su daraja. Sahabbai, tabi'ai da atba'u tabi'in. Waɗannan su ne karnunnuka masu falala. A wannan karni takawa ta kai kololuwa, son rai da son zuciya ya kai matuƙar kaskanci, an rage shi ya koma 0.001%, an kaskantar da shi. Yin abu don Allah shine a gaba gare su. Lokaci ne da yake da kusanci da lokacin da mala'ika Jibril ke saukowa ya kawo sako. Lokaci ne da Annabi zai ji kai tsaye daga mala'ika, ya juya ya ga sahabbansa. Su suka koya, suka koya wa tabi'ai. To Sa'id ibn Jubair iya cikin manya-manyan tabi'ai. Waye kashe shi? Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi shi ya kashe shi. Wani azzalimin sarki aka yi, ya kashe sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'i da abin da ya kama da haka, bai gaza mutum 10,000 ba. Kuma a haka yana da awar musulunci, halimancin juma'a yana yi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, sahabbai, tabi'ai da yawa sun sha wahala. Ya samu ƙarshen sahabbai, ya takura musu da yawa. Ya taɓa yana khutuba, ya ga kawuna biyu zai sare, na cewa inni la ara ru'usan qadi aina adwahina qidabuha wa inni la sahibuha. Takwabinsa ya cutar da addini iyaka, ya cutar da musulunci matuƙa da gaske. Amma duk da haka sahabbai suka yi haƙuri akan zaluncinsa. Sun cutu amma sun yi haƙuri, tabi'ai sun yi haƙuri, saboda ba kullum khuruji daga biyayya yake haifar da alheri ba. Duk inda kuka waye gari ana da wani lokaci wasu za su yi tawaye, a mafiya yawan lokaci sai haifar da fitina, sai a yi ta kashe innocent mutane ko babu wanda ke jin daɗin rayuwa. To yasa daman malaman sunna sukan buɗe babi as-sabr ala zulmi sultan. Idan cutarwa ba wai kafirci shugabanni suka yi ba, to akwai time da ake so a yi haƙuri. Amma wanda suke da kusanci da su, wajibi su musu nasiha, su ja hankalinsu, suna musu girman fitinar da suke jefa kai a ciki. Haƙƙi ne na malamai su kai wa shugabanni nasiha, amma kuma haƙƙin ba a kan mimbari ba. In shugaba yana ya yarda da kaɗaituwar Allah, ana so a riga masa nasiha sirran ne. Wannan shine manhaji.
Saka da kai. Kara lafiya.
Shine ka'ida. Ababe da yawa za mu gani ko a jihohi, wata ran mu tashi daga wata jiha mu je wata jiha mu yi nasiha a dawo. In an yi don Allah, Allah ya sani.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙara lafiya.
Ba sai ka fito kuma ka faɗa Bata amana ce ilimi.
Ƙwarai ma, saka alkhairi. Gaskiya.
In ka sani ka isar inda ya dace ka kuɓuta, in ka ɓoye ka shiga uku.
Ƙwarai ma kuwa.
Bai sa kowane mutum tsakaninsa da Allah.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma Allah ya san sirrin kowa.
Tabbas.
Allah ta'ala ya samu wani.
Amin.
Don haka Sa'id ibn Jubair sun sha wahala matuƙa da gaske. In mun samu gaba ga lokaci za mu yi magana mai tsawo akan kissar Hajjaj ibn Yusuf da su sahabbai da tabi'ai, irin zaluncin da suka sha a lokacin. Amma duk da haka ba su kafarta shi ba. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kale ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ya sumu, yana azumi, hatta naqulu ma yuridu an yuftira min, hatta naqula ma yuridu an yuftira min, saboda hatta in ta zo tana yin nasaba ga fi'ili mudari'i mudmaratun wujuban ne ba da hatta. In ka ce hatta, lazim ya zama naqula, ba za ka ce naqulu ba, saboda akwai hatta an naqula ne, akwai an koyayya a wurin. Zai ajiye har mu ce ba zai azumi ba, yana ajiyewa, yana ajiye azumi kuma hatta na kula ma yuridu an yasuma, har mu ce ba zai kare azumi ba. Wa ma sama shaharan kamilan, bai taɓa yin azumin wata guda ba, illa Ramadana, sai dai azumin watan Ramadan. Azumin watan Ramadan shine kawai wanda ya taɓa yin azumi wata guda. Duk wani azumin nafila din bai taɓa yin wata guda ba. Azumi bayan amfaninsa na takawa da yake karantar da mu, kuma akwai health benefit na azumi.
Wato fa'idodinsa a wajen kiwon lafiya. Babu lokaci da yi magana mai tsawo kai, maybe sati mai zuwa ma iya magana a kai. Na daga cikin fa'idarsa, yana regulating blood sugar na cikin mutum, kuma yana reducing insulin. In mutum yana yawan azumi, yana taimakawa wajen managing matsalar diabetes a jikinsa, yana taimakawa wajen regulating asalin blood sugar na jikin ɗan adam. Recent research na Harvard Medical School ya tabbatar da cewa akwai high probability na cewa yin azumi zai iya magance cutar kansa, yana kuma iya preventing cancer. In ma bata kama ba, zai iya kama shi. Sa waɗanda suke da history na cancer a family su, to ana kwaɗaitar da su su rage yawaita azumi. Shi yasa akwai azumin da Turawa ke sunansa intermittent fasting. Intermittent fasting, ko ba addini ba lada, suna yi saboda iya da amfani. Zai maka azumin kamar 5 days yana cin abinci, within 5 days ɗin nan sai maka azumi 2 days sai ajiye. Suna da kala, akwai partial fasting, akwai intermittent fasting, akwai rotating fasting. Duka wannan a asibiti ake prescribing don a yi kiwon lafiyar mutum. Akwai tsarin za su yi a ce 5 days ka riƙa cin calories abin da ya kai 600 ga namiji wanda nauyinsa ya kai 70 to 80, ga mace 500 in nauyinta na within that range na 5 days. Idan aka zo kuma kwana 2 na ƙarshen satin, shine sai su ce 5 2, sai a yi reducing by 25%. So daga hatta fa likita na sa ka yi azumi, ba wai dan lada ba, dan lafiyar ka. To bare mu da kana azumin za a yi guda ɗaya sai a nisantar da kai daga wuta na tsawon tafiyan shekara 70. Kuma sunna ta ce as-sawmu junnatun, azumin nan is a shield, yana kare ka, kariya ne, wani irin garkuwa ne gare ka. Mai azumi zai gane garkuwar da azumi ta keke masa. Azumi garkuwa ne. To mu ga fa'idodin sun fi shurin masaki a addinance, ga kuma amfaninsa a lafiya. Ka duba, mun fi lafiya a watan Ramadana, sai dai baka kula ba. Kuma mafiya yawa abincin nan da muke ci ya fi cututtuka da yawa. Zai wahala mutum ya samu obesity, ka gan shi da tumbi ƙato, kuma a ce bai da wata cuta, iya da matuƙar wahala, saboda wannan ma cutar ne. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ina ga sai mu tsaya a nan insha Allah, saboda yanayi na lokaci ko insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.